Duniya, amma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sa a gaba. To addu'a na tasiri akan abin da ya sa a gaba. Khutba za ta jawo hankali akan tasiri da kuma neman ka tsaya sosai kan al'amuran da ka sa a gaba a cikin rayuwarka. Za ka ga yadda Allah zai maka. Addu'a na da tasiri a zamantakewan al'umma, cikin gida ko unguwa ko gari, kamar wannan ko wanda ya fi wannan, ko wanda ma bai kai wannan ba. Ko shakka babu, addu'a na da tasiri. Don haka, ya ku yan uwa musulmi, ba mu da wanda ya wuce Allah, ba mu da wanda ya kai Allah. Duk wanda ya tsaya wa Allah subhanahu wata'ala a cikin lamarin shi, ya rufe ma kowa ido, ya toshe ma kowa kunne, ba ka ganin wallansa. Amma duk wanda ya kuskura ya kawar ma da Allah kai a tsarin da ya sanya mashi na rayuwa, to ya yi hasara. Ya jama'ar musulmi, wa shakka babu, jiya ba mu a duniyar nan, amma yau Allah ya kawo rayuwar mu. Kafin ya kawo mu ya tsara ta, kuma kowa yana tafiya kan titin da aka tsara mishi. Da aka tilas ni da kai, dan uwa mai girma mai sauraron kuduba, mu saurari kuduban da kyau don ta dora mu kan tunani kyakkyawa, ta kuma fuskantar da mu mafuskanta wanda yake za mu samu cin nasara a rayuwar duniya da kuma ta lahira. Allah ka ba mu sa'a. Ya ku yan uwa musulmi, wannan kuduba, bayan godiya ga Allah da salati ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ta ce to za a saurari bayanin tasirin addu'a ne da kuma muhimmancin ta cikin rayuwar mutum guda da kuma ainihin wato rayuwa ta zamantakewa. Domin me? Shi kowane mutum ko dukkan mutum a cikin wannan rayuwa ta duniya, abubuwa daban-daban suna bijiro masa, fitintunu na bijiro masa, baƙaƙen ciki na zuwa masa, bala'o'i na sauka masa can da can, sannan ga tsanani, ga samun kai cikin kaka da kayi. To amma wannan kwalwa ta ce mumini yana da tsani, ya taqabbalu zalika, yana karɓar duk waɗannan abubuwan da muka lissafa, bi sabarin wa rida, yana haƙuri da ubangijinsa kuma yana yarda, bai tunanin wani in dai mumini ne sai ubangijin da ya halice shi, shi shi kadai. Ya yarda cewa lalle wannan hali da na samu kaina a ciki, ko shakka babu, Ubangiji ya tsara, ba kuma wanda zai janye mu. Don kuma ya janye, ba wanda ya sai jawo ya tunguɗa ko ya dora ma. Da ka shi mumini haka ɗabi'arsa, haka kuma mu'amalarsa da Ubangiji take. Wa ya tadarra, bayan ya yi haƙuri, ya yarda a zuciyarsa, kuma yana ƙasƙantar da kai zuwa ga Ubangiji. Wa yastaghisu ilaihi subhana, kuma yana neman agajin Ubangiji dangane da abin da ya shafi halin da ya samu kanshi. Ubangiji kuma da bayan ya ce ba zai barka ba a matsayin ka na mai imani sai ya jarraba ka kai kai kadai. Ba zai bar ku ba sai ya jarraba ku a zamantakewar ku tare da imanin da kuka yi da shi. Walimala, bayan ya ba mu labari, wa nabluukum bil khairi wa sharri fitna, za mu jarrabe ku da alkhairi, kwanciyar hankali da ƙaruwan arziki da ‘ya'ya da dukiya, ku dinga fantamawa a cikin rayuwa, alkhairi. Sannan za mu jarrabe ku da sharri, tashin hankali da fitintunu da bala'ai iri-iri, shafi-shafi. Amma Allah bai sai ce gare shi yake kuma da al'amura ga baki ɗaya. Idan ka samu alkhairi, kar ka yi ka danganta ta zuwa ƙwarewarka da ganewanka, komai iliminka, komai mulkinka da sauran waɗansu darajoji da Allah kan ba mutum a rayuwar duniya. Haka nan kuma idan rashin jin daɗi ya samu, fitina a karan kanka, a cikin 'ya'yanka da dukiyar naka, bala'i ya sauka, to ka mai da al'amarin zuwa ga Allah. Allah shi kadai ne mai yayewa, babu wanda zai yaye ka sheji kuma ahir.
Ga kowane musulmi wanda ya furta kalmar shahada yana imani, ya buɗe baki ya faɗa abin da Allah bai ce faɗa ba yana bawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ce duk musibar da ya same ka, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan addu'a ce da ba annabi ne ya faɗi ta ba, Allah ne ya karantar da annabi ya karantar da al'ummarsa. Da zaran musiba ta samu su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tabbatar da abin da zai biyo bayan wannan addu'a. Ko shakka babu, ba za ku kira shi ba bai ansa ba, kuma zai amsa ba bai biya muku buƙata ba. In yayewa ne yayi muku, in saukarwa ne kuke buƙata ku shiga halin haƙula ba ku da shi saukar muku. Ba za ku yi haka ba har sai shi ya muku abin da kuke buƙata. Amma duk wanda musiba ta same shi, duk wanda musiba ta same su, suka buɗe baki suka yi asha, ko suka buɗe baki suka danganta ta zuwa ga wani ko wasu, to sun bar karantarwar Alƙur'ani. Domin ba abin da Allah ya ce kenan ka faɗi ba, a ga abin da Allah ya ce ka faɗi. Ka ce inna lillahi, karfa ka ce qalu inna, a ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ka ji da zarar musiba ya faru sai mutum ya buɗe baki ce qalu inna lillahi, to ba kai ka ce ba kenan, ka ba da labarin wasu sun ce, kaga kai ba za su yi maka amfani ba. Amma abin da za ka yi shine ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah da kanshi ya ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Allahumma ij'alna min al muhtadin. Duk wanda ya wannan addu'a, to ko shakka babu yana da tsirora daga Allah kan dukkan abin da ya faru a lokacin. Dan ya zo wani abu zai faru an jima ko wani abu ya sake biyo bayan shi. To duk wani abin da zai faru kai wannan addu'a, to matakin farko za ka tsira ko da za ka bar duniya a lokacin. Domin ba rashin mutuwa ba ce ake magana ana, a ka tsira ne daga dukkan abin da zai sa ka shiga halin haula a cikin duniya ko a lahira. Dan wani murɗawan fitina ko goguwar jarrabawa ko saukan musiba za ka gama da shi a wannan motsin da tafi. Kuma za a ga ta 'yar karama ce, amma an kaddara a wannan motsin a wannan sai tafi. Allah ka ba mu sa'a. Saboda haka bayan ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai ta ɗauke ka, ai ka cika da kalmar shahada kenan. Me kake buƙata wajen Allah? Ai ya azurta ka a ƙarshen rayuwarka kake kyakkyawar cika. Saboda haka yan uwa musulmi, kar manta da Allah. Mu kira wani abu ko mu danganta kanmu da wani abu ko ƙwarewa ko ganin ɗaukar mataki ko wani abu. La. To da zarar mutum ya buɗe baki ya wannan, Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cewa akwai tsira ba ɗaya ba wanda za su sami mai irin wannan addu'a. Allah shi ba da ikon aiwatarwa. Kenan yin shi ya haifar da tasirin samun tsira. Da zarar ka tsira, tasirin ta ya bayyana. Ka mutu a lokacin amma ka je aljanna, ai ka tsira, ai tasirin ya bayyana. To abin da muke buƙatar musulmi cikin wannan kwalba su fuskanci abin da ake buƙatar in abin ya taso, hakan ya kamata su yi, ba su dare wancan ya faɗi wancan, wancan ya faɗi wancan, wannan ya danganta wani abu zuwa wani abu. Wannan kuskure ne jama'a musulmi, kuskure ne. Amma abin da Allah ya ce mu ce to shi ne shiriya. Shi yasa ya dunkule ya ishara a ƙarshe ya ce masu wannan su ne masu samun tsira, masu wannan aiki, masu wannan addu'a su ne shiryayyu. Sun samu shirya daga Ubangiji dan ya kimsa musu abin da za su faɗa lokacin da musiba ta taso. Kun san tana motsa rai, tana raba mutum da nutsuwa. To yan uwa mu samu nutsuwa. In ba mu samu nutsuwa ba, to sai mu je mu jefa kanmu cikin bala'o'i waɗanda ba za mu iya fita ba in ba Allah ya fidda mu ba. Allah ka fidda mu, ka tsare mu daga fitintunan ƙarshen zamani. Bayan wannan kurban ta ce zai nemi agaji zuwa ga Ubangijinsa, ya kashfi an don ya kauda mishi baƙin ciki ko cuta da ya same shi, wa yarfa'u anhu al-karbu wal ham wal gam, ya kuma yaye mishi baƙin ciki da alhini da kakanikayi da ya cunkoso a cikin zuciyarsa, har sai haɗu da wani ma bai san ya haɗu da shi. Akwai fitintunu daban-daban a mataki daban-daban cikin rayuwa, tun daga cikin gidajenmu, tsakaninmu da matanmu, da abin da Allah kan jarraba mu da 'ya'ya, da abubuwan da muke gani ta fuskokin mu'amalolinmu na yau da kullum, da matakai daban-daban.
Wanda idan Ubangiji bai yayi maka, wallahi duk duniya ba wanda zai yayi maka. Saboda haka musiba ta samu irin wannan, ya jama'a musulmi, mu kula da Allah. Yan cuwa-cuwa za su dinga tasowa suna ba da shawarwari, yan fashin imani wanda su suka fi illa fiye da yan fashin dukiya, za su dinga zuwa, ya kamata a yi kaza ne, a baka kaza. Ba kai abin ya faru da kai ba, amma kana da garin kuma za ka ji an gaya maka waɗansu maganganu wanda suke da alaƙa da firgici. Sai a ce to ga wannan, ka je ka birne, a raba ka da wannan abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi, ya ce ka faɗi, sai a haɗa ka da abin da za ka je ka birne ko ka rataya ko ka dinga shafawa ko ka dinga yin wanka da shi duk kullum garin Allah ya wani. To wannan cuwa-cuwa jiya wanda tafi wancan jiya, kamar da mai wa'azi ya faɗi, mun kuma sani, mun firgita ƙwarai da gaske, domin abin da ba mu san da shi ba, babu zato babu tsammani ya auku mana bagatatan. To ya za mu yi ne? Ba yadda za mu yi sai mu koma ga wanda ya halicce mu. ‘Yan uwa, kar mu dinga firgicewa, kar mu dinga zawa cewa waɗansu hawan jinin su jiya ya tashi. Allah ka isar mana. Ya tashi saboda me? Tsoro ya kama su. Shine lamban farko cikin ayan da suke suratul Baqara da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi, ya ce zai jarabe mu da shi. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi, kafin ya ce wal ju'i. Tsoron kuma jiya sai gashi ya kama mu a dunkule, waɗansu sun je sun yi karo da juna, waɗansu suna tafiya sun rumbaci juna, waɗansu sun faɗi a ƙofan bayi, waɗansu sauran iri su faɗa rijiya, duk akan abin da ya faru jiya. Me yasa? Saboda Ubangiji ya ce zai jarabe mu da irin wannan bala'i. Allah ka yaye mana. Ya za mu yi? Mu riƙe addu'a. Sannan addu'a tana da sharuɗa, kamar yadda muka ji da larabci cikin kuɗin. Addu'a tana da dalilan da zai sa Allah ya karɓe su, ya karɓe ta kuma ya biya ma buƙata. Idan baka cika sharuɗan ba, baka yi riko da dalilin ba, to za ka yi ta yi sai ka ji shiru. Waɗansu sahabai sun zo sun sami Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce, ya ma'aikin Allah, a ba'idun rabbuna fa nunadihi, Ubangijinmu yana da nisa ne mu bana mashi kira, am qaribun fa nunajihi, ko yana kusa ne mu gani da shi, muna da matsaloli ne? Annabi kafin ya ba da amsa sai ga wannan aya: wai za su halaka ibadi anni, idan bayina suka tambaye ni, suka tambaye ka ya Muhammad game da ni, fa inni qaribun, ka ce ina kusa da ilimi na, ujibu da'awata da'i, ina ansa kira duk wanda ya kira ni. Duk wanda ya kira Allah, Allah zai amsa mishi. Allah ka amsa mana. Ya kamata mu kira wani abu? Ya kamata mu kira Allah. Ya jama'a musulmi, kar mu dinga rudewa, mu dinga cewa wayyo, wannan ya faɗi wancan, wancan ya faɗi wancan. Ka sani kila za ka mutu daga wannan lokacin. Ana sakin harsashi ne ba, kila an sako ta kuma za ka nufo gari, yanzu lokacin ka yayi. Duk abin da mutum ya mutu yana faɗi da shi zai tashi ran tashin alƙiyama. Ka mutu kana wayyo wayyo, ran tashin alƙiyama daga kabari za ka dinga fitowa kana wayyo wayyo. In ka mutu kana bala'i bala'i, mun je kaza, haka za ka tashi. Amma ga abin da Allah ya ce nan, ka kira shi zai amsa maka. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, idza da an in suka kira ni, falyastajibu li, su amsa min kiran da yi a bakinka da na aike ka, ka kira su zuwa ga addini, su yarda da addini, wal yu'minu bi, kuma su ba da gaskiya da ni. Ba sa gani na, amma su yarda ina nan, ina ji su kuma ina ganin su. Wannan kwayan gidan guda biyu da na sa musu na gani, mai farko ne da ƙarshe. Gani na ba zai yi kan abin da na sanya musu na gani da farko da ƙarshe ba, sai wanda yake da farko bai da ƙarshe. La'allahum yarshudun, za ku rasu akan tafarkin biyan buƙata, kuma za su samu biyan buƙata. Allah ka biya mana buƙata. Wannan aya mai girma ta tabbatar da sanin Ubangiji da kuma amsawa shi, amma akwai sharuɗan da dole sai ka cika su, sai ka yi imani da Allah Tabaraka wa ta'ala kamar yadda malaman tafsiri suka ambata. Sannan kuma Ka tsaya da gaske, kana amsa duk umarnin da ya ce, kana bar abin da ya hana. Wannan sanadi ne na karɓar addu'a duk wanda ya addu'a. Wannan kurba ta ce wa du'a wa makul ibada. Ku saurara jama'ar musulmi, addu'a ɓargo ne na ibada. In aka ɗauki gangan jikin mutum, ɓargo in ya ƙone, yanzu nan jinin mutum zai ƙone sai lahira. In kana sallah baka addu'a, baka sallah. Ita ce duk abin da za ka yi, ka yi addu'a. Ka gani dan uwa yadda Allah zai jibinci al'amarinka. Lalle ko shakka babu, addu'a tana da sharuɗa, tana da dalilai wanda zai yaye wa mutane baƙin ciki, ya tunkuɗe musu bala'o'i daga alhini da suke fama da shi da baƙaƙen ciki da lulluɓe su. Yana daga cikin dalili na amsa addu'a, in ji wannan khutba, al-imanu, imani sahihi, al-maqrunu bil amal salih, wanda yana gwame da aiki na gari. Idan kana da imani, to abin da aka ce imani yana hukunta yi, a same ka kana yi. Abinda imani ya hukunta ana bari, kana same ka kana aikatawa. To wannan shine zai sa da kai addu'a sai Allah ya amsa. Allah ya amsa mana. Yan uwa musulmi masu girma, cikin mu akwai wanda Allah ya hore musu dukiya. Kun ga wannan bala'i? Wallahi tallahi muna ga ku gaskiya. Ku fito ku fitar da dukiyar da Allah ya ba ku a matakai, ku yi zakka tsakaninku da Allah. Wannan shine gaskiyar magana. Ko da zai muku nauyi a rai, ya muka iya mu gaya muku gaskiya. Ita ce soyayya ta imani, a gaya mutum gaskiya. Duk wanda ya rasa mai gaya mai gaskiya ya asara. Bahaushe ya ce ka rasa mai maka fada kai kuka. Wannan ita ce yan uwantaka ta imani, ka ga mutum ya yi ba daidai ba, ka ce ba daidai ba ne. Wasu ku Allah ya ba su dukiyar, amma ba sa tantance zakan yadda ya kamata. Za ka yi zakan buhu 100, ka yi zakan buhu 90, yayi? Bai yi ba. Dan uwa, ko ka yi 99 ne, zakan nan bai yi ba. To waɗansu mu sai su ɗibi zakkan sai su ba da, su dinga harhaɗa mutane. Toshe bakin mutane kuke so ku yi, ku ci a ce kuna zakka, amma Allah san ba ku yi. Wallahi bai yi ba. Kuma wallahi zakka rashin yin ta yana jawo bala'i a gari. Baya tsaya wa kan mutum da shi shi kadai, yana haɗa dukkan wanda ba bai da abin da zai zakka. Kar ka ce ai ni ba ruwana, ai ban yi noman da zan yi zakka ba, ba ni da jarin da zan yi zakka. Amma a garin akwai mara zakka. Shi yasa kuke ganin manyan nan magabata bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban farko shine Sayyidina Abubakar. Yana ga cikin muhimman batutuwan da ya sa a gaba a gwamnatinsa shine yaƙan waɗanda suke da dukiya suke fitar da zakka. Ya ce wallahi in suna ba da dabaibayi a lokacin manzon Allah a matsayin zakka, yau suka ce ba za su ba da ba, wallahi sai na yaƙe su. Domin musibar ba za ta tsaya kansu ba, za ta haifar da bushewar zukatan waɗansu ne su zo su hana mutane zaman lafiya. Me yake faruwa yanzu?
Shi ne.
Eh?
Halin da ake ciki ke.
Ba shi ne ba? Shi ne. Saboda haka noma da muke yi yana da zakka a cikin abin da Allah ya ambata ya bamu. Dabbobi da muke kiwon su, akwai adadi da in ya kai za mu yi zakka, tun daga kan raƙumi. Sunnan nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta yi bayanin ƙwaya biyar ne za a fara fitar da zakka daga ƙwaya biyar. Sunnan nan na Annabi ta yi bayanin shanu daga guda 30 ne. Sunnan nan na Annabi ta yi bayanin awaki daga guda 40 ne. Amma nawa nawa ne suke fitar da zakka? Yan kalilan ne. Yaya ba za mu samu kanmu cikin fitina ba? Ya jama'a musulmi, aiki na gari ne wannan zakkan nan, rukuni ne mai zaman kanshi cikin rukunin musulunci guda biyar, kamar yadda manzo Allah ya fita da bakin shi. Yace buniyar islam ala khamsin: shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Sai ce wa iqamus salati, sai ce me? Wa ita'uz zakat. Shine rukuni na uku cikin rukunin musulunci. Duk wanda ya wasa da zakka bai yi, to zai mutu ba musulmi ba. Ba ni na faɗa ba, je ka suratul munafiqun, ayan ƙarshen nan, Abdullahi bin Abbas haka ya ce mutum biyu masu dukiya za su zo mutuwa su ce ma Allah ya saurara musu, su je su yi zakka, su yi aikin haji. Amma ina cikin sahabai akwai da za ka kamar ce kai Abdullahi bin Abbas, yaya za ka ce musulmi zai mutu kafiri? Sai ce ƙwarai kuwa, zan karanta ma Qur'ani. Sai karanta wannan aya: wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti ahadakumul maut fa yaqulu rabbi lawla akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin.
Walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Ku ciyar da dukiyar ku, ma'ana ku fitar da zakka kafin mutuwa ta zai ke ɗayan ku ba. Mutuwa tana zuwa zai ce, ya Ubangiji, ka jinkirta min zuwa ɗan wani lokaci nan kaɗan in je in yi zakkan nan daman ban yi ba. Ya hango bala'i. In je in yi aikin hajjin nan saboda in zama to na zama salihin ba. Allah ce inna wallan harfin nafi wan nasbi, ba zai yiwu ba a jinkirta ma wata rai kowace ce idza jaa ajaluha, in ajalin ta yazo. Wallahu khabirun bima ta'malun. Allah da ba kowa labarin abin da yake aikata. Don haka rashin zakka yakan jawo bala'i a cikin gari, yakan jawo bala'i a ƙasa. Da haka wajibi ne muna jawo hankalin masu dukiya. Wannan ruwa da kuka yi ta ci tun watan 8, lissafin fana na auren Allah in hukumar da wallahi billahi, daga gidan dutse zuwa doka zuwa ramin kura, idan masu dukiyar nan za su yi zakka tsakaninsu da wa da Allah, na masaran nan, na dabbobin nan, na tsabar kuɗin da suke juyawa, za ka nemi fakirai sai dai yan kaɗan a yankin nan. Kuma Allah sai ya tsare yankin, ba wanda ya sai shigo. Duk ku je ku yi bacci, duk yan banga su je su za su huta. Ga Allah ya fi kowa ƙarfi, ya fi kowa iko, ba wanda zai zo ya kwakwasa ma ƙofa. Amma shi yana gamawa da mu. Ya baka, amma wajen yin ka dinga ja ma Allah aji. Ita ko zakka ana fitar da ita ne fauran, da gaggawa, min gairi ta'khirin wala tawa, ba sai babu jinkiri. Amma sai zama to an waye gari ana cikin wannan yanayi. To ya zama musulmi, muna so mu kwanta lafiya a gidanmu. In dai muna so mu kwanta lafiya, mu ƙarfafa junanmu da wannan magana. Mata ta ƙarfafa mijinta akan ya fitar da zakka, dan uwa ya ƙarfafa dan uwan shi wajen zakka, uba ya ƙarfafa dan shi ya fitar da zakka. Malamai su yi wa'azi su bayyana ma mutane. Wannan shine zai sa mu zauna lafiya. Duk abin da za a baka ko wannan ne, amma a yi zakka tukuna. Aiki ne na gari wanda zai haifar mu mu zauna lafiya a yankin nan namu, wanda a cikin jihar nan wannan karamar hukuma ana ƙirga ta a matsayin karamar hukuma take zaune lafiya. Haka ne ko? To amma kuma in ba mu yi wannan ba, to za mu iya samun matsala. Yanzu sun da zai bari kafara ba, ko wanda ya gyara buhu 50 bai fitar da zakan ko ɗaya ba. Ya ce bai zama kasuwa ne juya. Ka juya ne sai dai ta rushe.
Subhana.
Wajibi ne masu dukiya su ji tsoron Allah, manoma, 'yan kasuwa, makiyaya, kowa ya ji tsoron Allah, ya tabbatar da cewa imanin shi ya zama to mai kyau tatacce, wanda zai gwamu da irin wannan aiki na gari shine na fitar da zakka. Allah shi ba mu ikon aiwatarwa. Sharadi dai kenan, ko kuma dalili dai cikin dalilan da ya sa karɓar addu'a. Lokaci na gaba za mu sauran sharuɗan cikin yaran mu na Hausa insha Allah. Allah mu sarki ya tsare mu.
Amin.
Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Masu yawan wannan aiki in masu shiryuwa ne, muna addu'a Allah ka shirye da mu da su hanya madaidaiciya. In ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka yaye mu kowa abin da ke damunsa a cikin zuciyarsa. Qumu ila salatikum yarhamkum.